Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon.
Haƙuri da ƙaddara kashi na 17. Yana murmushi mai cike da jin daɗi ya bani amsar cewa, so da yawa in ina tare da ke, nakan ji tamkar ni ne mutum na farko mai sa'ar rayuwa. Haƙiƙa na tsinci dami a kala, domin kasancewarki tare da mu ni'ima ce ba na nan duniya ba har na lahira, duk da kuwa har yanzu zuciyata cike take da tsoron rasa ki. Ina murmushi na bashi amsa da Abban Umaid kamar dai yadda yanzu nake kiransa. Ko kaɗan irin waɗannan kalaman ba su dace su fito daga bakinka ba, domin waɗannan kalaman kalamai ne waɗanda za su ci gaba da raunana zuciyata, a maimakon ƙara ma zuciyata ƙwarin gwiwa kamar dai yadda ka yi alƙawari tun farko. Na ɗan nisa kafin in ci gaba da cewa ina so ka kakkaɓe duk wani tsoro in dai a kaina ne. Duk da na san ba lallai ne ka yarda da hakan ba, amma da sannu lokaci zai nuna. Ya katse ni da cewa ina mai neman afuwan wannan kuskuren nawa, amma maganar rashin yarda ke kanki kin san kin daɗe da samun wannan matsayin. Haka dai muka daɗe muna hira har wani lokaci. Ganin yana shirin tafiya ba tare da ya tambaye ni saƙon Ubaid ba ne ya sa ni ƙoƙarin tuna masa. Shi ma cewa ya yi yana sane, amma ganin yadda ba a sa shi a ciki ba ne ya sa shi tunanin kada ya yi azarbaɓi. Wane irin ba a sa ka a ciki ba alhalin ta wayarka muka yi magana? Ya bani amsa tare da miƙewa daga inda yake zaune ya ce, na lura da hakan ma ya zama dole ne domin kafin ku yi maganar sai da ya tabbatar ba zan iya jin abin da za ku ce ba. Na ɗan yi dariya ina mai ƙara mamakin halin wannan yaron mai kaifin basira. Baya ga ilimi da yake da shi tun daga na boko har na Muhammadiyya. Wannan shi ne dalilin ƙara shaƙuwata da shi, domin in muna tare yana samun yadda yake so. Jarraba shi da nake yi ta ɓangarori da dama yanzu ma alƙawarin da na yi masa ne. Bayan na yi masa ‘yan jarabawan addu'o'i wanda na ji bai iya ba, na yi masa alƙawarin da akwai wani ɗan MP3 in na samu zan aiko masa, amma tsakanina ne da shi ba na son kowa ya ji, ko da kuwa abbansa ne. Hakan ya sa da ya tashi tuna min ya nisanta da inda mahaifin nashi yake. Na faɗa ba tare da na so ya fito fili ba, na ce very brilliant. Shi ma murmushi ya yi kafin ya ce tamkar dai momin nasa. Dan shi ma Ubaid ɗin yanzu haka yake kirana. Da sauri na ƙarasa ɗaki saboda jin ƙaran wayata. Ina dubawa lambar Yaya Humaira ce. Duk da ina tunani na san dalilinta na yawan kaf kaf da take yi da ni, wato alama da gaske nake yi zan bar mata mijinta. Hakan bai hana ni mamakin ƙara nema na da take yi ba, domin da safiyar ranar mun ɗauki lokaci muna hira da ita. Ita ta fara min sallama bayan na amsa. Mun ƙara gaisawa ta fara da ƙorafin rashin ɗaukar wayata da ban yi a kan lokaci ba. Haƙuri na bata tare da kawo mata uzurin wayar bata kusa da ni ne, shi ya sa haka. Ta ce da ta ɗauka ta dame ni ne. Na yi murmushi. Haba dai Yaya Humaira, kamar dai baki san ni ba. Ta ɗan nisa kafin ta ce duk da haka ai ba zan ga laifinki ba, amma kin canja, domin ya cancanci ki canja min ɗin. Ban dai san inda ta dosa ba, hakan ya sa ban nemi jan maganar ta yi tsawo ba, sai dai shiru da na yi ina sauraron ta inda ta ci gaba da cewa so nake ki yi min wata alfarma. Na yi murmushi kafin in ce matsayinki duk ya wuce nan, in dai kina da buƙatar wani abu ne don Allah ki shaida min ne kawai. Ta ce to dama so nake ki ɗauki 'yan aikin su momi, ki je gidana don yi min duk wasu kwalema da sauran share-share. Sannan akwai kuɗi a wurin momi, zan sa ta baki in ya kama akwai abin da kika ga ya dace a canja. Sannan alfarma ta ƙarshe da nake so ki yi min. Ta ce kamar yadda kika sani ne, dawowanmu gaba ɗaya zai kama ƙarshen satin da zai kama ne, wanda ya yi daidai da ranar Alhamis. Ina so ki zo ki tarbe mu a airport. Na ɗan yi jim kafin in amsa mata da to Allah ya kai mu. Godiya ta yi min kafin mu yi sallama. Shiru na yi ina tunanin irin wannan sabon matakin da Yaya Humaira take ɗauka. Tun bayan sa rana ta da Abban Ubaid. Anya kuwa tana hangen haɗarin da ke tattare da yin hakan? Ko kuwa har wannan lokacin bata gama fahimtar tsakanina da mijinta ba ne, wanda zuciyoyinmu suke tamkar ƙarfe da mayen ƙarfe a duk lokacin da muka ga juna.
Wanda wannan shi ne babban dalilinmu na nisantar juna. Wata zuciyar ta katse ni da cewa wannan abin da kike tunani kanki kawai kike da tabbacinsa. Amma ba mamaki ta ɓangaren Yaya Yazid komai ya sauya. Musamman ma inda kika yi la'akari da tsawon lokacin da kuka yi ba kwa ko gaisawa ta waya, ballantana wata magana ta kirki. Lallai kam wannan ma wani abu ne da ya kamata in san yadda komai ya sauya. Sai dai na ƙara shiga cikin ruɗu a lokacin da na je gidan nata, wanda tun dawowa na ban je ko anguwar ba, ballantana ma gidan. Babban abin da ya faru ya kuma ɗaure min kai shine na yadda gidajen suke tamkar yadda na san su. Sai masu gadin gidan ne ke kula da su yadda ya dace. Sannan wani abin da ya ƙara birkita min tunanina shine na yadda ta ƙara roƙona da in shiga ɗayan gidan wanda yake a matsayin nawa a da. Ta ce domin wani lokacin yayan naki a nan yake hutawa. Haka ne ma ya sa take ganin shi ma ya kamata mu yi masa tamkar yadda aka yi ma nata. Shiga ta gidan ke da wuya, daga ni har su Delu da ke taya ni aiki muka shiga cikin sabon ruɗu don ganin yanayin komai na ɗakin ba shi da maraba da wanda yake ɗakin Yaya Humaira. Daidai da hotunan da ke ɗakin nata da Yaya Yazid irin shi ne a wannan ɗakin. Sai dai a maimakon hotonta, hotona ne ni da Yaya Yazid. Hakan ya ƙara tabbatar min da tsugunne ba ta ƙare min ba, domin babu ko shakka akwai wani abu da ke shirin faruwa. Ban dai damu kaina da sanin ko menene ba. Hakan ya sa na ci gaba da sa masarautar Allah ido don na ga iya gudun ruwanta. Sai na fara yin taka tsantsan da lamarinta, don ko zuwa taryarsu kamar da yadda ta buƙata ban samu zuwa ba. Bayan dai sun dawo na buga musu waya na yi musu maraba, duk da ta yi ƙorafi kan ƙin zuwan nawa da kuma halin ko in kula da nake nunawa a gare ta. Haƙuri na bata tare da zuwa mata da uzurin hidimomin da suka yi min yawa. Na ce musamman a wannan lokacin da nake shirin komawa makaranta. Ni kaina na san wannan hujjar tawa ba ta gamsar da ita ba. Hakan ya sa ni tunanin hanyar da zan kauce ma haɗuwarmu, tun da dama na kusa komawa makarantar. Washe garin ranar bayan na kintsa ne na yi shirin shiga kasuwa don ƙarasa sayayyar abin da nake buƙata. Na ji an ƙwanƙwasa min ƙofa, ina buɗewa Yaya Humaira ce. Na yi mata barka da zuwa cikin murna tare da ɗan kama-kaman kunya da nake ji. Na dai ƙara bata baki kan rashin zuwan nawa. Murmushi ta yi kafin ta samu wuri ta zauna ta ce, "Wannan shi ne dalilin da ya sa ni zuwa wurinki, domin a gaskiya wannan zuwan musamman naki ne." Yanayin yadda wannan maganar tata ta zo min, haka na kalle ta cike da fargaban abin. Ita ma ganin haka ne ya sa ta ƙara yi min wani murmushi mai nuna alamun har cikin zuciyarta, kafin ta ce, "Ya kamata ki zauna don ki saurari abin da na zo da shi." Har wannan lokacin ban dawo daidai ba. Na yi ƙoƙarin aikata umarnin da ta bani, inda na tsaya sauraron abin da ta zo da shi. Ita ma hankalinta ta tattara a kaina tare da rage fara'ar da ke fuskarta. Ta ce, "Duk da na san wataƙila abin da na zo da shi ya baki mamaki, amma duk da hakan ni wajibi ya zama a gare ni don in zo miki da ita, domin ko ba komai hakan zai dawo min da nutsuwar da ta daɗe da kuɓuce min." Ta ɗan yi ajiyar zuciya kafin ta ci gaba da cewa, "Kulsum, haƙiƙa na san na yi kuskure a baya, kuskuren da nake da tabbacin in har ba ku yafe min ba, zai yi wuya in samu nutsuwa a rayuwar nan ta duniya. Ballantana na lahira wanda babu wanda zai ƙetare ta da haƙƙin wani." Zan yi magana ta dakatar da ni da cewa, "Kulsum, na san ki farin sani, wanda hakan ne ma ke sa ni takaicin yadda aka yi shaiɗan ya shammace ni. Na rufe ido na aikata abin da na aikata miki a baya. Abin da nake nufi a nan shi ne, ba na shakkun samun yafiya a gare ki domin ina da tabbacin ko wani ya yi miki ba daidai ba ina yi miki magana zai ci albarkacina. Abin da nake tunanin shi a nan shi ne yiwuwar samun amincewarki domin in gyara abin da na yi a baya. Domin na san na aikata laifi mafi muni, na so kaina da yawa. Sannan na illata zukatanku wanda hakan ya zama sanadiyyar wargajewar zumuncin da Ubangijina ya haɗa tun farko. Amma na rufe ido na watsa shi." Cikin sanyin jikina na ba ta amsa da cewa, "Yaya Humaira, ba na son ki zargi kanki kan faruwan abin da ya wuce, domin ƙaddara ta riga fata.
Hakan ya sa ba mu isa mu kauce wa abin da ya riga ya faru ba. Babban abin farin ciki shine na yadda Ubangijinmu ya ji ƙanmu ya fahimtar da mu kuskurenmu tun lokaci bai ƙure mana ba. Ta goge ɗan hawayen da ke fuskarta kafin ta ci gaba da cewa, wannan shine babban abin da nake buri, wato gyara kuskuren nawa. Wanda kuma hakan ba zai yiwu ba har sai kin amince da buƙatar da na zo da ita. Kallon tambaya na yi mata kafin in tambayi buƙatar nata. Ta ɗan yi jim kafin ta ƙara ɗago kanta ta kalle ni. Kulsum, so nake ki aje maganar aurenki a gefe, ki amince ma Yaya Yazid. Na yi miki alƙawarin samun goyon baya 100%. Na katse ta da cewa, wannan wace irin magana ce wadda babu ko daɗin ji? Kallo na ta yi yadda nake tsaye ƙiƙam cikin tashin hankali. Kafin ta ce, ina ga ya kamata ki zauna ki saurare ni. In dai ta kan wannan magana ce, babu ta yadda za a yi in saurare ki. Na ba ta amsa a inda nake a tsaye. Ita ma miƙewa ta yi tare da ƙarasowa inda nake ta ce, ina so daga yau zuwa gobe ki yi nazarin wannan maganganun nawa. Domin ba na son ki yanke hukunci cikin fushi. Kada ki je ki yi abin da zai sa ki da na sani har ƙarshen rayuwarki. Domin ina da tabbacin wannan mutumin ko ma wane ne shi ba shi ne a ranki ba. Da haka ne nake ba ki shawarar da ki sanar da shi gaskiya yanzu. Duk yadda hakan zai haifar masa da jin zafi ya fi wanda zai fuskanta nan gaba. Domin tuni na gama tantance irin ƙaunarki da Yaya Yazid ba mai raguwa ba ne ballantana ya kai ga ƙarewa. Ko kaɗan ban ji daɗin waɗannan maganganun nata ba, inda na kalle ta cikin irin halin da nake ciki na ɓacin rai na ce, Yaya Humaira, a duk lokacin da za mu tabbatar da wani abu, mu riƙa tunawa da babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Har shi wannan abin da muka tabbata, domin na san za ki yi mamaki in na faɗa miki cewa shi wannan wanda zan aura tsakanina da shi babu yaudara ko ha'inci. Hakan ne ma ya sa na tabbatar da zan iya kasancewa da shi har muddin rayuwata. Domin ba lallai ne sai abin da nake so Ubangiji zai bani ba. Domin shi ya fi ni sanin abin da ya fi alkhairi a gare ni. Wannan shi ne dalilin da ya sa a koyaushe muke addu'a da Allah kada ya bar mu da dabararmu. Ta ɗan girgiza kai kafin ta furta min cewa ban yarda da abin da kike faɗi ba Kulsum. Sai dai dama na san zan samu irin wannan turjiyar daga gare ki. Sai dai ina so ki san cewa tsakanina da Allah na zo miki da wannan maganar. Ina kuma tabbatar miki da zan ɗauki dukkanin matakin da na san zan iya ɗauka don gyara dukkanin wani abin da ni ne na zama silar ɓata shi. Bata ko jira abin da zan ce ba ta yi ficewarta. Ta bar ni cikin ɓacin rai da takaicin yadda take neman ta sa ni abin da nake ta ƙoƙarin ganin na cire kaina daga gare shi. Zama na yi ina tunanin dalilin da ya sa Yaya Humaira ɗaukar wannan matakin. A daidai irin wannan lokacin ban koyi nisa cikin wannan tunanin ba. Na ji wayata ta fara ruri, ban ko duba mai kiran ba na amsa kiran. Jin muryar Dadi ya sa na ƙara rage muryata, inda na amsa da to ga ni nan zuwa. A gaggauce na ƙarasa ɗakin nasa don amsa kiran nashi tare da tunanin abin da ya faru har ya sa Dadi nema na a wannan lokacin. Ganin Yaya Humaira a ɗakin ya sa ni gane wannan dalilin, wanda abin da ya ƙara bani mamaki yadda Humaira za ta ɗaga wannan maganar har wani ya ji, musamman ma Dadi. Wannan wace irin wauta ce? Sallamar Momi ne ya dawo da ni cikin hayyacina, inda na ƙara jin jikina ya ƙara mutuwa. Ba da ɓata lokaci ba bayan ita ma ta zauna kamar yadda ya umarce ta, ya fara bayanin abin da ya sa ya tara mu. Ya ce Humaira ne ta zo da wata magana mai ban al'ajabi, wanda nake ganin zai fi kyau ta ƙara muku bayani da kanta. Don an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Maganar da ta faɗa min shine ta ƙara maimaitawa. Wannan karan Momi ta katse ta da cewa, wace irin maganar banza ce wannan Humaira, kanki ɗaya kuwa? Ita ma kallonta ta yi kafin ta ci gaba da cewa, Momi ki yi haƙuri, wannan karan ba na buƙatar taimakonki, domin ina ganin ko ba komai ni ma yanzu na mallaki hankalin kaina. Saboda haka ina da damar zaɓar abin da ya fi dacewa da ni, wanda ba lallai ne wani ya san dalilina ba. Domin Hausawa sun ce mai ɗaki shi ya san inda ruwa ke masa yoyo. Shi kuma Dadi gyara zama ya yi kafin ya kalle ni ya ce, kafin in ce wani abu zan so jin ta bakinki kan wannan batun. Na ɗan sunkuyar da kai na ce, dama ni ban.
Ban taɓa riƙe ta a raina ba domin tuni na yafe mata, sannan duk wani abu da ya faru da ni, na yarda ba son raina ba ne. Na ɗauke shi ne a matsayin ƙaddara na kuma rungume shi. Hakan ne ya sa nake ganin rashin dacewan taso da abin da ya faru a baya, domin ya riga ya zama tarihi. Tsakanina da ita da Yaya Yazid yanzu zumunci ne mai ƙarfi, wanda ya zama dole a ce shi ne kaɗai na riƙe a raina. Amma maganar aure tuni zuciyata ta riga ta gama zaɓar wanda ya cancanta da ni. Bayan ya gama sauraron mu ne ya fara nashi bayanin ga Yaya Humaira ya ce, duk da ba mu san dalilinki na sauya ra'ayinki ba, ba zai hana in miki kyakkyawan zato ba. Domin duk mutumin da ya fahimci ya yi wani kuskure sannan ya nuna nadamarsa ya tuba, Allah yana farin ciki da shi. To haka mu ma a yau ɗin nan muna masu farin ciki da ke tare da miki fatan alkhairi. Sai dai kuma ina so ki san cewa wajen gyara kuskurenki na baya zai sa ki ƙara laifi kan wani laifin. Domin sanin kanki ne Kulsum dai yanzu akwai alƙawarin auren wani a kanta, wanda shi ma saɓa mashi ba zai zama ƙaramin kuskure ba. Da haka ne nake baki shawarar da kada ma ki ƙara ɗaga wannan maganar. A bar komai yadda Allah ya tsara, shi zai fi sama mana kwanciyar hankali a yanzu. Bai ko koma ta kan Momi ba ya sallame mu. Duk da na san Yaya Humaira da kafewa kan abin da ta sa a gaba, ban yi tsammanin za ta ƙara taso min da wannan maganar ba. Hakan ne ya sa yadda na karanci ranta ya ɓaci, na ƙara ba ta haƙuri tare da ƙara tabbatar da zan yi dukkan bakin ƙoƙarina wurin mayar da komai na zumunci yadda yake da farko, musamman ma yadda dukkanmu yanzu muka fahimci kuskurenmu kuma muka ɗauki aniyar gyarawa. A cikin halin da take na tashin hankali ta kalle ni ta ce, "Kai ya Kulsum, ba na zaton hakan zai samu. Muddin dai ba amince ma wannan buƙatar tawa kika yi ba, domin ina da tabbacin Yaya Yazid ba zai taɓa daina zargina da zama silar rabuwarku ba." Ta ce, "Kulsum, wannan matsalar na barazana ga rayuwarmu domin a halin da muke ciki, daga ni har shi babu wani wanda yake cikin nutsuwa. Wanda hakan ya sa yanzu ɗin nan zan iya bugun ƙirji in ce miki tun ran da aka kawo ni gidansa har yau ni ban taɓa samun nutsuwa ko kwanciyar hankali ba. Kusan kullum cikin matsala muke, duk da kuwa iyakan bakin ƙoƙarina da na yi wurin daurewa tare da ƙoƙarin yi masa gwaninta. Abin ya gagara, ina iya ce miki babu abin da ban yi ba don jawo hankalin shi gare ni, amma abun nan ya faskara. Hakan ma ta ɓangaren kawo ƙara, tun ina kaiwa ana kiran mu ana mana nasiha har an shiga ganin rashin haƙurina. Hakan ya sa ni fahimtar kuskurena tare da ɗaukan aniyar gyarawa. Amma sai gashi na yi rashin sa'a domin na riga na makaro. Yanzu kan kin ga bani da wani zaɓi da ya wuce in ci gaba da rayuwa cikin wannan mawuyacin halin da ni na jefa kaina a ciki. Domin kuwa tun farko da na haƙura da ƙaddara, da ban tsinci kaina cikin wannan babban matsalar ba. Yanzu na fahimci babban matsalar da son zuciyata ta ja. Babu ko shakka shaiɗan ya shammace ni, ya zo min ta inda ban yi zato ba, ya raba ni da dukkan jin daɗina domin sai yanzu na ƙara fahimtar irin ni'imar da ke tattare da kasancewar mu tare." Waɗannan bayanan nata sun ƙara ɗaga min hankali inda na ji tausayinta ya kama ni. Sai dai kuma har wannan lokacin ina ganin ba ni da wani abin da zan iya yi kan wannan matsalar. Domin ba ita ba har ni ina mamakin yadda Yazid ya canja halin da ban taɓa zaton shi da shi ba. Wanda a wannan lokacin in akwai abin da nake shakka babu kamar irin haɗuwar da zan yi da shi. Bayan ɗaukar tsawon lokaci da muka yi ko gaisuwa ta waya ba ta haɗa mu ba. Sai dai kuma ina ganin rashin dacewar biye masa da na yi. Gashi abin har yana neman zama sanadin yanke zumuncinmu. Hakan ya sa ni tunanin ɗaukar mataki don tabbatar da shaiɗan bai yi nasara a kanmu ba. Duk da kuwa na san abubuwan sun rikice mana. Haka dai na kwana ina tunanin hanyar shawo kan wannan matsalar, amma ban samu wata hanya ba. Ganin yadda lokaci yake ƙure min ne domin a wannan lokacin kwana ɗaya ya rage in koma ya sa na shirya na je gidansu, inda na yi sa'an samun shi a gida. Sai dai ganinsa da abokanansa ya sa na shiga ciki wajen Humaira, wanda ta rasa inda za ta saka ni saboda murnar wannan ziyarar na bazata da na yi mata, wanda take tunanin na zo ne domin amince ma buƙatarta da ta zo min da shi. Shi ma Yaya Yazid ɗin ya yi min bazata domin musamman ya ƙetare abokanansa ya shigo muka gaisa.
Tamkar dai ba shi ba, sai wannan lokacin na fahimci irin gashin da yake mata. Domin ni kaina raina ya sosu da irin tarbar da ya yi min. Tamkar dai ba ya Yazid ba, saboda na yi tunanin baya ga gaisuwa da muka yi, ya tambaye ni karatuna da ran da zan koma. Duk na faɗa masa zai furta min wani abu ko kan laifin da na yi masa ne, amma tun da ya fita ban ƙara sa shi a idona ba. Har na gama zamana sai daga baya ne ya aiko da wani da saƙon kuɗi a bani. Na yi kamar dai ba zan karɓa ba, amma ganin ni ma neman sulhu nake, saurin fushi ba nawa ba ne. Haka nan dai na baro gidan raina a ɓace saboda mamakin yadda Yaya Yazid ya canja. Ita ma Yaya Humaira na fahimci cikin ɓacin ran na barta domin murnarta ta koma ciki ganin ina nan kan bakana. Wannan matsalar na tsakaninmu ita ce kaɗai matsalar da ta ci gaba da damuna, wanda nake ta faman bakin ƙoƙarina ganin na watsar da shi. Amma hakan ya faskara. Wannan karan ma Bibi ne ya yi ta bakin ƙoƙarin shi don ganin na dawo normal tamkar dai yadda ya saba. Hakan ya sa a dukkan wani lokaci da nake tare da shi ko ta waya ne ina mance wannan matsalar, sai dai ko da daga baya in tuna.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.